'Yar Kishiya kashi na biyar. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halayensa da sahabbansa masu bin dokokin Ubangiji da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka nake miƙa wa ɗimbin masoya na hamshakiyar salama irin ta addinin musulunci. Barkamu da sake haɗuwa ta cikin wannan haɗaɗɗe ƙayatacce fitaccen littafin nan mai suna 'Yar Kishiya, wanda marubuciya mu Aliyu Muhammad ta dage ta zage damtse wajen rubuta muku shi. To wannan littafi na 'Yar Kishiya ya ƙunshi abubuwa da dama kama daga hassada, tausayi, baƙin ciki, wulaƙanci, soyayya tsantsarta da ma waɗansu abubuwan da littafin ya ƙunsa. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na huɗu, mun tsaya ne a inda muka ji cewa Stella ko da ta shigo kicin ɗin a tsaye ta tarar da Justina a kicin ɗin. Duk ta bi ta dafarbarce ta firgice, ga wani gumi da ke faman ketowa tun daga kan goshinta zuwa kan fuskarta. Gaba ɗaya gumin ya wanke mata fuska. Ni ko nace, kai Justina, duk tsoron Stella ne haka? To a nan muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Stella kuwa nuni take da tukunyar da Justina ta sauke daga kan gas cooker ɗin a yanzu. Muryar Stella tana rawa ta ce, abincin namu kika ƙona? Samuel kuwa da yake zaune a ɗaki, da ya ji shirin ya yi yawa, sai shi ma ya bi bayan Stella. Shi ma kicin ɗin ya nufa, ko da ya ƙaraso sai ya shigo kicin ɗin. Shigowarsa kenan ya tarar Stella ta ɗaga hannunta ta sauke wa Justina wani irin gigitaccen mari. Zabura Samuel ya yi, shi ma ya sauke wa Stella nashi marin. Ta yi saurin dafa kuncinta tana duban Samuel a mamakince ta ce, ka mare ni? An mare ki ɗin, Samuel ya faɗa cikin ɗaga murya. Stella ta ce, za ka san ni ka mara. Ta faɗi hakan tana barin kicin ɗin. Shi ko bai damu da abin da ta faɗa ba, ya ƙaraso inda Justina take. Kanta ya dafa yana ba ta haƙuri. Ita kuwa Justina har ya ma fara ba ta tausayi saboda abin da matar tashi take mishi kwata-kwata ba ta kyautawa ko kaɗan. Samuel ya ci gaba da bata haƙuri har suka fito daga kicin ɗin. Ɗaki ya shiga ya ɗauko mata hijab ɗin makarantarta da kuma school bag ɗinta. Ya kawo mata, ta amshi hijabin ta zura, ta amshi school bag ɗinta ta rataya kan kafaɗarta tana share hawayen da ke gangarowa kan kuncinta. Cikin damuwa Samuel ya ce, haba my daughter, ki yi haƙuri ki daina kukan nan mana, please and please. Tuni ta daina kukan domin kuwa bata son a ce yana bata haƙuri kan abin da ba shi ne ya aikata mata ba. Tuni ta saki ranta kamar ba ita ce ta gama rizgar kuka a yanzun ba. Ganin ta saki ranta ne ya sanya hankalin shi ya kwanta, ya dube ta sannan ya ce, baki ci abinci ba bare kuma ki sha magani, yanzu a ina zaki samu abinci ki ci? Justina ta ce, idan na je makaranta zan nemi wani abin na ci. To maganin fa? Ya yi tambayar yana tsare ta da idanuwansa. Na saka shi a school bag ɗina, ta yi maganar tana yi mishi nuni da jakar makarantar da ta rataya kan kafaɗarta. Samuel ya ce, to yanzu ina kuɗin da na baki jiya? Ta san tambayar da ya mata bata wuce ta 2,000 da ya bata jiya ba, saboda haka ta daburbuce ta dubi Samuel tana goge zufar da ta karyo mata ta ce, Baba me kace? Samuel ya maimaita mata da cewa, na ce ina kuɗin da na baki jiya. Fatan dai yana wajen ki, kar ki zo kuma ki manta shi a gida. Justina dai ta yi shiru saboda bata san amsar da za ta ba shi ba. Ta tsinkayi muryarsa tana cewa, me ya faru my daughter? Ko dai wani abun ya faru ne? Ta yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi kan fuskarta saboda kar ya gane halin da take ciki, sannan ta ce, babu komai baba. Ya yi shiru yana duban ta kamar wanda ke karantar yanayin fuskarta. Da alama dai bai yarda da abin da ta faɗa mishi ɗin ba. Saboda haka ya ce, are you sure? Kai ta gyaɗa masa alamar iya, ce, ni ban yarda da abin da kika faɗa ba. Faɗa min gaskiya, na san ƙarya ba aikin ki ba ne, kuma dai kin san na hana ki yin ƙarya. Justina da bata saba yin ƙarya ba, tuni jikinta ya hau ɓari da kyarma, muryarta ta shiga sassarƙewa. Faɗa min menene? Samuel ya yi magana yana zuba mata ido. Cikin rawar murya ta ce, dama mama Stella ce ta amshe kuɗin. Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi. Ran Samuel ya yi dubu ya ɓaci. A fusace ya juya ya nufi hanyar ɗakin Stella yana faman ƙwala mata kira iya ƙarfin muryarsa. Tana jin shi amma ta yi mursisi ta yi banza da shi. Ɗakin ya shigo ya same ta a zaune tana danne-dannen wayarta, ko kallon inda yake ma bata yi ba. Rai a ɓace ya ƙaraso inda take yana faman huci. Ya dube ta rai a ɓace ya ce, wai ke Stella, me yake damun ki ne? Me kuma munafukar ta ce maka na yi? Kake ta fama wani ƙwala min kira kamar wanda yake bi na bashi. Stella ta yi magana tana yi mashi wani irin kallo na raini. Ina kuɗin da na bawa yarinyar nan Justina kika ƙwace? Cikin gadara da nuna isa ta ce, eh kuɗi ne na karɓa kuma ba zan dawo da su ba a bakacin marin da kai min. Ki ba da kuɗin nan ina gaya miki tun kan ranki ya ɓaci. Samuel ya yi maganar yana huci. A masifance ta ce, na ce ba zan bayar ba. Ba za ki bayar ba, Samuel ya maimaita maganar yana kwafa.
Eh, ba zan bayar ba, ita ma Stella ta maimaita maganar. Sanin halinta ne, tunda ta ce ba za ta bayar da kuɗin nan ba, to fa ba za ta bayar ba, ko da kuwa za su kwana a nan ne. Wajen Justina da ke tsaye a tsakar gidan ya koma, jiki a sanye ya ce da ita bata bayar da kuɗin ba, amma ga wannan. Ya sanya hannu a aljihun wandonsa ya ciro 2,000 ya miƙa mata, ya ce ungo wannan. Ta sanya hannu biyu ta amshi kuɗin tana godiya. Ya laluba ɗayan aljihun wandon nasa, ₦100 ya samu ya miƙa mata, ya ce ungo wannan, ita kenan ta rage min, gashi ki kuɗin mota. Gashi kuma baki ci abinci ba zaki tafi. Justina ta dube shi cikin tausaya ta ce babu komai baba, ka bar shi kawai na tafi a ƙafa. Kuma abinci idan na dawo daga makaranta na ci abincin. Girgiza mata kai yayi game da cewa a'a, ba zai ki tafi a ƙafa ba, zaki latti, saboda haka ki amshi wannan ki kuɗin mota da shi. Yanzu idan za mu fita tare sai ki amshi biskit da lemu a wajena, sai ki tafi da shi ki ci a can, sai ki sha maganin ki ko? Kai ta gyaɗa mishi alamar eh. Ne ya shiga ɗakin sa ya ɗauko makullin shagonsa, sannan suka fice daga gidan. Shagonsa suka je, ya buɗe shagon ya ɗauko biskit Pure Bliss, ya buɗe fridge ɗin shagon ya ɗauko mata lemon roba 7 Up ya bata, ya rako ta har bakin titi, ya tsayar mata abin hawa ta hau, ya kai ta makaranta, shi kuma ya komo shagonsa. Ita kuwa Stella suna ficewa daga gidan ta ɗauki wayarta ta kira aminiyar tata, wato Talatu. Nan ta shiga zayyano mata abubuwan da ke faruwa a gidan. Talatu ta ce to yanzu ya kike son a yi? Stella ta ce gaskiya kwanakin da kika ɗiba za ki dawo sun yi yawa. Ni fa na fi son a yi abin nan a gama, me zai hana ki dawo gobe? Talatu ta yi shiru sannan ta ce gaskiya ba zai na dawo gobe ba, sai dai jibi Asabar kenan, tunda kin ga gobe Juma'a kuma muna shirye-shiryen bikin Suwaiba, yanzu ba ni da lokaci. Stella ta ce to shikenan. Haka dai suka gama tattaunawa a wayar akan cewa ranar Asabar Talatu za ta dawo ta raka ta gurin bokan. Justina kuwa da ta je makarantar ta yi latti sosai, domin kuwa 7:30 ake zuwa makarantar, amma ita 8 na safe ma ta gota ta zo makarantar. Ko da ta shigo makarantar sai ta tarar ana tsaron masu latti, saboda haka ita ma ta shiga cikin 'yan dukan lattin, aka yi mata bulalar lattin ta, sannan ta doshi hanyar ajin nasu tana zabga uban sauri saboda lattin da ta yi. Ko da ta ƙaraso ajin nasu sai ta tarar da wani malami a ajin nasu yana yi wa 'yan ajin su training ɗin exam ɗin da za su zana, wato common entrance. Ta tsaya cak a bakin ƙofar kamar wata gunki tana kallon ɗaliban da ke cikin ajin. Nan dai ta rusuna ta gaishe da malamin da ke cikin ajin, duk da ta san dai ba lallai ya amsa mata ba. Ai kuwa hakan aka yi, don ko kallon ma inda take bai yi ba, balantane ta sanya ran cewa zai amsa mata gaisuwar tata. Ta miƙe jiki babu ƙwari, bata yi yunƙurin shigowa cikin ajin ba, domin kuwa ta san halinsa sarai, yadda ta zo a lattin nan ba zai taɓa yarda ta shigo cikin ajin nan ba. Saboda haka ta tsugunna a wajen tana jiran ya gama ya fito ita kuma ta shiga. Sai a yanzu malamin ya waigo gefensa ya dube ta a wulaƙance gami da jan wani guntun tsaki mai sauti wanda ya janyo hankalin ɗaliban da suke cikin ajin kanta. Daga masu taɓe baki sai masu yi mata kallon banza, sai masu yamutse fuska kamar wanda suka ga kashi. Bata damu ba, domin kuwa ta riga ta saba da halin 'yan ajin nasu. Kaf 'yan ajin nasu babu mai ƙaunarta a cikinsu sai ƙawarta Ramatullah. Gaba ɗayansu sun tsane ta, ba kuma wai don ta yi musu wani abin ba. Malamin da yake cikin ajin ne ya kwaɓa fuska sannan ya ce aikin kenan kullum latti, na rasa me ke damun ƙwaƙwalwarki Justina. Kin gwammace kullum ki dinga zuwa makaranta a latti ana dukan ki. To ni yanzu na gama yin duk abin da zan yi. Idan a cikin su an samu wanda zai koya miki shikenan, dan ni dai ba zan yi fetan a kanki ba. Ya faɗi hakan yana rakuɓawa ta gefenta ya wuce. Ɗaliban da ke cikin ajin aka ɗauki shewa har da su kwashewa da dariya. Ita kuwa Justina ta tsaya cak a nan inda take, ta kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi balantane ta matsa a inda take. Ramatullah ce ta taso a ɓace ta kamo hannun ƙawar tata suka shige cikin ajin. Zaunar da ita tayi tana bata haƙuri kan abin da 'yan ajin suka yi mata. Kukan da Justina take riƙewa ne ya ƙwace mata, ta fashe da wani irin kuka mai sauti. Ramatullah ta dafa kafaɗarta tana tambayar ta me ke damunta. Ita dai Justina kasa magana ta yi, in banda kuka babu abin da take yi. Da ƙyar Ramatullah ta samu ta shawo kanta take faɗa mata abin da ya faru. Ramatullah, ashe ba su baba ne suka haife ni ba? Ashe su ba iyayena ba ne? Justina ce take jewa Ramatullah waɗannan tambayoyin kamar ita ce wacce za ta bata amsa waɗannan tambayoyin nata. Fuskar Ramatullah ɗauke da mamaki ta ce waye ya faɗa miki hakan? Cikin muryar kuka Justina ta ce da kunne na suna faɗin ba Ba su ne suka haife ni ba. Dama Rahmatullah, kin sha faɗa min cewa ban yi kama da su ba. Ashe ke kin hango wani abin da ni ban hango shi ba. Rahmatullah ta jinjina kai cikin damuwa ta ce, to yanzu su waye iyayenki? Ban sani ba Rahmatullah, kawai dai sun sanar da ni cewa tsinto ne suka yi tun ina jaririyata. Ni yanzu ban san inda iyayena suke ba, ban san inda zan same su ba. Ta ƙarashe magana cikin shashshekar kuka. Rahmatullah ta dube ta cikin tausayawa ta ce, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda iyayenki za su bayyana. Allah zai bayyana miki iyayenki duk inda suke. Justina da kukan nata ya tsaya zuwa yanzu ta amsa da amin. Justina ta ce da Rahmatullah, don Allah zo ki raka ni na kai kuɗin exam ɗin nan. Rahmatullah ta ce, ai kuwa ni ma kin ga ban kai nawa ba. Ina passport ɗin naki? Justina ta ce, yana school bag ɗina. Ta yi magana tana zuge zip ɗin jakar tata ta ɗauko fasfot ɗin haɗe da 2,000 da Samuel ya bata. Rahmatullah ma ta fito da kuɗinta da kuma fasfot ɗinta, sannan suka fice daga ajin. Suka wuce gurin malamin da yake amsar kuɗin da fasfot ɗin, suka bashi ya rubuta sunansu cikin jerin waɗanda suka kawo kuɗin. Ko da suka koma ajinsu sai suka samu malamin da yake koya musu English a ajin. Suka rusuna suka gaishe shi cikin girmamawa. Fuskarsa ɗauke da fara'a ya amsa musu gaisuwar tasu tare da faɗin, Rahmatullah da Justina, sai yanzu kuka zo makaranta? Ya musu magana da yaren Turanci. Su ma suka amsa mishi da cewa ba yanzu suka zo ba, sun je kai kuɗi ne sai yanzu suka dawo. Malam ya ba su damar shigowa cikin ajin. Nan suka shigo ajin aka ci gaba da yin karatun da su. Bayan malam ya fita daga ajin, Rahmatullah ta ɗauko takardar nan da aka yi musu training da ita ta fara koya wa Justina. Da yake Justina akwai ta da saurin fahimtar abu, tuni ta gane duk abin da Rahmatullah ta koya mata. Suna zaune aka kaɗa ƙararrawar fita break. Justina ta tuna cewa bata karya ba kuma bata sha maganinta ba, saboda haka ta zuge zip ɗin school bag ɗinta don ta ɗauko biskit da lemon roba da Samuel ya bata. Sai ta ga wayan. Babu biskit ɗin kuma babu lemon robar, sai kawai maganin da ta gani. Rahmatullah ta dube ta fuskar ta ɗauke da alamar tambaya ta ce, ya aka yi? Cikin nuna damuwa Justina ta ce, ban ga lemon robar da biskit ɗin ba. Rahmatullah ta ce, kuma baki bar su a gida ba? Ban bar su a gida ba, don sai da na zo shagon baba ya bani, kuma ɗazu ma da za mu fita da na buɗe jakan nawa zan ɗauko fasfot ɗina na gan su. Gashi kuma ban karya ba na fito, shi yasa gashi kuma ban karya ba na fito kuma ban sha magani na ba. Rahmatullah ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba zai wuce da muka fita ɗazun ba ne aka ɗauke miki. Shikenan, ko ma waye ya ɗauka dan kansa. Justina ta yi magana cikin nuna damuwa. Rahmatullah ta ce, Allah ya taimake ki, yau na zo da abinci. Da na ga ina shirin yin latti ne shi yasa na zubo abincin a flask. Ta yi mata nuni da flask ɗin abincin da kuma flask ɗin shayi da suke ƙarƙashin desk ɗin. Justina ta ce, kuma na cinye miki abinci, kin zubo abincin ki daidai na cikin ki. Rahmatullah ta kwaɓa fuska game da cewa, ni ban son wulaƙanci, waye ce miki ni kaɗai na zuba abincin? Ai har da ke na zubo abincin, saboda haka zauna mu ci abinci. Ta yi magana tana janyo flask ɗin abincin da na shayin. Suka zauna, Rahmatullah ta buɗe flask ɗin abincin. Dankalin turawa ne wanda aka soya shi da ƙwai, sai kuma wainar ƙwai. Sai tashin ƙamshi abincin yake. Rahmatullah ta ɗauko kofuna guda biyu a cikin kwandon da ta zubo flask ɗin abincin. Ta buɗe flask ɗin shayi ta zubo shayin a cikin kofunan. Ta rufe flask ɗin ta miƙo wa Justina kofin shayin. Nan suka fara cin abincin suna ƴar fira. Suna cin abinci ne wasu ɗalibai daga cikin ajin su suka zo suka tsaya a kansu suna dariya suna nuna Justina da yatsa. Su biyar ne ɗaliban, uku maza biyu mata. Daga Rahmatullah har Justina babu wanda ya tanka musu, suka yi banza da su suka ci gaba da cin abincinsu. Justina ta ɗauko dankali tana shirin kaiwa bakinta kenan wani daga cikinsu ya wabta dankalin a hannunta. Gaba ɗayansu su biyar ɗin suka kwashe da dariya. Wasu hawaye ne suka gangaro daga cikin ƙwayar idanuwan Justina. Hakika ta ji zafin abin da suka yi mata. Ba ita kaɗai ba har da ma Rahmatullah idan ranta yayi dubu ya ɓaci. To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya, wallafar marubuciya Rahama Ali Muhammad. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan littafi. Wannan littafi na 'Yar Kishiya za a dinga sake muku shine a YouTube channel namu mai suna Muryar Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma za a dinga sake muku shi a group namu na WhatsApp mai suna Rahama Aliyu Muhammad Fans da kuma Rigar Mutunci. Za a dinga sake muku littafin a cikin waɗannan group namu na WhatsApp a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Ga masu buƙatar shiga Rahama Aliyu Muhammad Fans Group WhatsApp, sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 09043392718.
Ga masu buƙatar shiga Riga Mutunci Group na WhatsApp, sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 08030589214. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari, sai su bibiye mu ta wannan namba kamar haka: 08135502922. Ni ce taku Rahama Ali Muhammad, mai ƙaunar ku, mai kuma son kasancewa a tare da ku a koda yaushe. Ku kasance tare da ni. Na gode.